Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
To ni na gode ba da kuka mana adalci, tunda adalci ne da kun ga dama sai ku je ku buga da abin da kuka ga dama. Amma kuma na adalci, kuma na gode ku zo ku tambaye ni menene ya faru. Magana ta farko dai shine wannan gida da Vision FM suke, wanda ke lamba 1 layin kwaleji, unguwar Dosa, Kaduna, wannan gida dai mallakata ne. Kuma idan mutum ya ce ya mallaki gida, ya kamata a ce ya ba da hujjar yadda aka yi mallaki wannan gida. To ga takarda nan zan baku daga Kajis, da sunana, da lambar gidan nan, da cewa wannan gidan Mahadi ne. In akwai wani wanda ya mallaki wannan gidan, shi ma ya kawo irin wannan takardar cewa a'a, ba gidan Mahadi ba ne, gida ne. In kuma Umar na cewa gidan shi ne ko gidan Vision ne, to ya kamata shi ma ya kawo takarda irin wannan wadda na bayar. Kaga sai a je a tantance a Kajis wace ce ta gaskiya, wace ce ta jabu. Amma dai kafin ya kawo wannan, ni ga tawa zan baku. Yana ɗauke da kwanan wata, da lambar gida, da hatimin jihar Katsina, da lambar gida, da lambar fayil ɗin gida, da sunana, da abubuwan na ba da kafin abin takardar nan. Na biyu, shekaru 3 da suka wuce Umar Faruk ya zo wurina ya ce man da Allah yana neman alfarma wurina. NBC sun ba shi lasin ya buɗe gidan rediyo a Kaduna, amma bai da wurin zama. Bai da wurin zama, bai da inda zai buɗe wannan gidan rediyo. Don Allah in nema masa inda zai buɗe gidan rediyo ko in taimaka mashi inda zai buɗe gidan rediyo. Ni na tuƙa shi da kaina na kai shi wannan gida unguwar Dosa nawa ne, gidana ne, da ofis ina ne. Da takardar da kujeri da komi da air condition na kai shi gidan nan. Na tambaye shi, Umar Faruk, wannan gidan yi mai kai ce ai ya kuma ƙarfin gidan rediyo. Na ce to gashi ka yi gidan rediyo a wurin kyauta, ba za a sha haya a wurinka ba. Haka ya zo ya buɗe gidan rediyo a wurin nan, ya fara gidan rediyo. Ba a daɗe ya buɗe gidan rediyonsa ba, sai ji ina zuwa Freedom ina yin program. Sai bugo man waya. Sai ce man, ya za a yi kana da gidan rediyo na Vision a Kaduna, sai in ji ka kawai kana zuwa kana hira a gidan abokan hamayyan mu Freedom. Ni ban yadda ba, ka je gidan rediyon ka, idan gidan Vision rediyo gidan rediyon ka ne, ka je ka yi interview. Sai na ce ai ni ba na zuwa gidan talabijin ko rediyo sai an gayyace ni. Sai ce za a gayyace ka. Wanda ya gayyace yana da rai yanzu, sunan shi Iskil. Shi ya fara GM garin nan. Shi ya zo har ofis na ya ce mani chairman ya ce in gayyace shi da aka zo kai mana program. Na je ne program. Abin mamaki, bayan kwana 14 zuwan program da na yin program, sai kawai na ga an kama takarda da invoice cewa chairman ya ce wannan program da na je in biya 100,000. Gaita ta fa kai. Sai ne banza da shi. Ne tsammanin ma ba chairman ba ne ba. Bayan kwana 14 sai a ƙara kamun takarda cewa ana hawa tunatar da ni cewa ban biya kuɗin wannan program ba. Sai na kira shi, Umar Faruk, an kawo mani bill na program da ne. Da gaske ne? Ce eh, da gaske ne. Dan ce to shikenan. Sai na aje waya. Ban ƙara kiransa ba. Kwatsam sai muka fara wannan takun saƙa da gwamnatin jihar Katsina. Wannan takun saƙa ni ina yin shi ne a matsayin ɗan ƙasa, kuma ina da 'yancin in yi haka. Duk wani mataki da za ka ɗauka wanda za ka waye mutane kansu, tsarin mulkin Najeriya ya baka wannan dama. Duk wani abu da za ka yi ka ankarar da mutane, tsarin mulki ya yadda ka yi. Ƙarƙashin wannan izinin ne da na samu nake gaya mutanen jihar Katsina ga abin da ke faruwa ƙarƙashin fa dimokuraɗiyya. Idan baka so wani ya soke ka, ai ita kyan dimokuraɗiyya ce wannan sukar. Radda ka farka ka ji baka so a soke ka dimokuraɗiyya, to ka sauka. Da ita ta gaji suka, ka kausa suka mata gada, kuma ta gaji ka yi abu mai kyau, wani ya ce maka da Allah bai kyau ba. Ta gaji ka yi abu mai arha, ya ce ka ce ya yi tsada. Duk dimokuraɗiyya ta gaji haka. Ita ce nake yi. Jihar Kaduna, Katsina kai ta kasa haƙura da wannan sukar saboda bata saba ana sukar ta ba. Ta saba kowa ya je ya ce ran kai daɗe, ran kai daɗe. Ni ban iya wannan lasar takalman ba.
Kwatsam sai suka riƙa amfani da Vision FM, a je a yi man sharri, a zagi uwata, a zagi ubana, a zagi 'ya'yana, a zagi kowa. Ya zuwa yau an ba mutane 79 dama sun shiga sun zage ni, zagi wanda aikin rediyo ma ya hana ka bari amfani da wannan kalama a zagi mutum. Na kira Umar Faruk, Umar Faruk gidan rediyon ka na Katsina kana labarin ana amfani da shi a je a biya minti 15 a zage ni, minti 10 a zage ni, kwamishina ya shiga ya zage ni, DJ ya shiga ya zage ni. Sai ce bai sani ba. Sun ce to ka bincika. Na ƙara kiran shi, sai ce mani zai ma GM magana. Sai ce to saurara ka ji. A tsari na wannan aikin naku, duk inda aka zage ni kamata ya ka ban dama kyauta. Amma tun na ga alaman ba ka so ka ban daman nan kyauta, zan baka miliyan 2, amma awa ɗaya kaɗai nake so. Ka kunna man telefon a Katsina, in buɗe telefon a Kaduna, a gaya ma Katsinawa ba interview Mahadi zai yi ba. Ga Mahadi a telefon, duk mai tambaya ya yi masa, sai in ba da nima na side of the story. Ya ce man zai kira GM na Katsina ya ba shi umarni in ba da kuɗin na miliyan 2. Kwana 2 ta wuce na kira GM na Katsina, ya ce mani GM Iskil, sai ya ce mani chairman ya ce kar a baka ko minti ɗaya, kuma duk wanda ya zo a tambaye shi in zai maganan Mahadi ne ka a bashi ko minti ɗaya, ko nawa zai biya. Sai na kira Umar Faruk, na ce ga abin da ya faru, sai ce eh, shi ya ba da umarni. Saboda ka labaran da yake ba da cewa ina amfani da gidan rediyo in ci mutuncin Katsina, ai ba a ma taɓa bani daman ba, bari in ci mutuncin. Ba a taɓa ba, ban taɓa yi ba. Ya hana ni su ko so 79. Har yanzu kana da dama ka je Katsina ka biya kuɗi a Vision ka zagi Mahadi. Har yau in kana da kuɗi yanzu ka je Katsina za ka ba da, za ka zage ni. Kuma ba editing, ba komi, kuma ba za a kira a ce Mahadi menene ya ansa da su, kamar ku ne ku tambaye ni. Ai kun zo ne ku ji labari kuka ji, amma kun zo ne ƙarƙashin abin da sana'a ku ta koya muku cewa a saurari kowane sashi. Ba a taɓa saurara ta ba a Vision, sai dai a ba kowa dama ya zage ni. Dalilin wannan ya san to in dai zan baka wuri na kyauta, ƴarka ta zo ba ta lafiya ka rugo wuri na in baka maganin naira 700,000 kyauta. In za ka zo Kaduna in baka wurin kwanciya kyauta. In zan ma kaza ne ma kaza ne ma kaza ne ma kaza kyauta. Ai ana wanke tukunya ne da abincin gobe. Ba na yi ba ne na ce ya saka mani, a'a, aƙalla ido ba mudu ba ne ba, amma ya san kima. Daman nan da na ce a bani ni ma in faɗi nawa, ba ce ni a ban kyauta ba, ka hana ni. Kuma kana zaune gidana, kuma kana rediyo, kuma ana amfani da rediyon ka ana zagi na. Ni dai ba ma'asumi ba ne ba, ni ba sahabi ba ne ba, ni ba tabi'i ne ba, zuciya garin ba ta ƙarhe ba, ta fata ce saurin karaya gare ta. Shi yasa 27 ga watan uku na wannan shekarar sai na rubuta mashi, Umar Faruk na baka shekara ɗaya notice, gidan da na baka kana rediyo kana zaune kyauta, ka tashi ka bani gidana zan yi amfani da shi. Bayan na rubuta mai takardar nan da kwana 7 sai na shiga wurin nan, sai na ga ashe babu mast. Dama dalilin ba shekara ɗaya don in ba shi dama ya cire mast ɗin, saboda na san lokacin da ake ɗauka a gina mast. Da na ga ba mast, sai an sake rubuta mai takarda na ce mashi Umar Faruk, notice na baka na shekara ɗaya na janye shi na maida shi wata 4, saboda na ga gidan rediyon nan baka buƙatar shekara ɗaya saboda baka sa mast ba. Wannan takardun guda biyu nawa ga su nan na baku kwafi. Umar Faruk ya bani ansa wa'annan takardu guda biyu. A ciki ya tabbatar da abubuwa guda biyar. Na ɗaya, ya tabbatar cewa gidan nawa ne, ko da ban baku wannan takardar ba, da sa hannun shi ya ce eh gidan nan naka ne. Ya tabbatar da cewa gidan nan kuma kyauta nake zanne, baka taɓa ansa ko kobo ba. Ya ƙara tabbatar da abu na uku, ya ce lallai yana zaune ne saboda dangantaka da ke tsakanin da ke ta fahimta. Na huɗu, ya ƙara tabbatar da cewa a cikin paragraph na biyu ina da ‘yanci a matsayin na mai gida in ce a maida min gidana. Sannan na bere alƙawarin cewa zai tashi daga gidan nan Amma ba cikin wata 4n da na bashi ba, sai dai cikin shekarar farko da na ce na bashi. To ai a tsari na hankali ba ka ga mai gida ya zai da gidansa. Inda ɗan haya ne, na sa abin da doka ta ce a yi masa. To ba haya yake ba, in ko haya yake ya kawo muku tenancy agreement inda aka ce ga ya biya ni kuɗin haya. Shi kanshi ya faɗa ba haya yake ba. Na biyu, ko a tsarin doka ta wanda ke zaune gidanka, sunan shi mai zaman lasin. Me lasin ɗin? Mai gida ya ce wani eh na baka gida na ka zauna kyauta ran da nake nema, sai doka ta ce ba shi kwana 14 kawai. Ni ko haka ba kwana 14 na bashi ba, yanzu ana wata na 8 kenan. Ya ƙi tashi, kuma ya je yana ta maganganu cewa zai ci gaba da zama da gidan nan har illa ma sha Allah sai ya ga dama zai tashi. Ya ga mutane daban-daban, kuma an kawo mana a cikin voice ina da shi. Yana gadara da cewa sai illa ma sha Allahu. Me yake nufi? So yake in tafi kotu in kai shi ƙara. Da na sake na kai shi ƙara kotu, to wannan gidan har abada ban ƙara zuwa sai da aka gama shari'a. To in na kai shi kotu da sunan mi ɗan haya? Ba ɗan haya ba ne ba. Ita ko kotun nan ta magana kuɗin haya tana magana tsakanin ɗan haya da mai gida. To shi ba ɗan haya ba ne ba. In na kai shi kotu, haka nan za a yi ta, in ya samu lauya mai kyau, haka nan lauyan zai ce to ai kotu ta ɓata lokacinta saboda Umar ba ɗan haya ba ne ba. Sai kotu ce eh mun zara hannunmu. Sai kuma ƙara tafiya wata kotu, haka zan ɓata lokaci na in ta zuwa kotu. Shi yasa yake barazanar cewa zai ta zama har illa ma sha Allahu. Yana tunanin zan je in kai shi kotu. Ni ɗan ƙasa ne kuma na san doka, kuma ya kamata ya san cewa ni ba jahili ba ne ba. Ina da ilimi na addini da na zamani, kuma gogagge ne ni, kuma ni ba baƙauye ba ne ba, kuma ni ɗan bariki ne. Maganin ɗan bariki, ɗan bariki. Shi yasa ya kamata a takardun da na rubuta masa, ya kamata ya ban mani gidana tun cikin June 1 ga wata. Yau ana July, August, September, October, November, sai na ƙara mashi wata 5. Ya ƙi tashi. Yaya ake so in yi? Da na je wata 1 da ya wuce, na rubuta ma NEPA, NEPA eh da Allah ku cire wutar gidana. Wutar gidana ne, ni mita ta ce gidana ne. A cire man wuta. Na je gidan kuma na zara gate, gate ina ce. Na je gidan na cire borehole ina, borehole ina ce. Na cire tanki na, tanki na ne. Ana cikin wannan sai ta kai ƙara wajen kwamishinan 'yan sanda cewa Mahadi ya je ya yi fashe-fashe, ya yi sace-sace a gidan rediyo. Muna cikin wannan aiki aka turo 'yan sanda gaggaga, kwamishina neman ka, nace mu tafi. Muka ɗaura muka tafi da ni da ma'aikatan Vision su shida, hada GM na Vision Lere. Muka je gidan kwamishina. Kwamishina ya ce in ba da ba'asi, na ba shi dukkan takardun da muka yi tsakanina da Umar Faruk, ga su kuma duk na ba ku kwafi. Da kwanan wata da me na ce da kuma me ya ce. Kwamishina ya ce to Umar Faruk bayan. Saboda ka gaskiya ban iya ɗauka wani matsayi akan abin nan sai na gashi, sai ne mai adalci. Takardun nan da ka ce na Umar Faruk ne, in ya zo ya ce ba shi ya sa hannu ba sai ka yi. Sai ya zo, sai ya tabbatar da wannan magana. Na ce mishi gaskiya ne. Ya ce a kira Umar fa, sai ya ce wane ne shugaban gidan rediyo? Sai aka ce mai Lere. Lere eh, Mahadi ya je gidan rediyon ku? Ya ce ya je. Da me da me ya fasa? Ya ce a bai fasa komai ba. Ya cire wuta, ya cire ruwa, ya cire gate. Amma ko cikin wurin studio ɗin bai shiga ba. Wannan gaske da Lere faɗa shine Umar Faruk ya kore daga aiki, yanzu haka abin da ake suna kotu. Lere ya kai shi ƙara kotu, ya kore. A cikin takardar kora sai ya ce saboda ka haɗa baki da Mahadi ya za mana ɓanna a gidan rediyo. Ni kun ban yi ɓanna ba. Kayana na bi, ba'asi na bi. Aka ce mu je ran Asabar mu je gidan Commissioner of Police. Asabar ta muka je, sai ya aiko da wakili cewa shi ba zai samu zuwa ba. Kwamishina ya ce a'a, shi ake so ya zo. Sai ya ce a ba shi kwana 7 yana da tafiya a gabansa. Bayan kwana 7 kwamishina ya sake aiko aka kira ni, na je ofis, na kashe the whole day ina jira Umar ya zo. Umar ya ƙi zuwa. Aka mai waya, ya ce ba zai samu zuwa ba sai rana ita wannan ranar. Ana wata ɗaya. Na je police station sau huɗu. Na je na ansa kiran kwamishina saboda an kai ni ƙara.
Wanda ya kai ƙara ya ƙi zuwa ya ba da ba'asin ƙarar da ya kai. Amma kuma ya yana ta maganin cewa zai ta zama gidan nan har illa ma sha Allah. Sai ga cewa to ni da gidana, ni da kaddarata, tsotsai ya kai na ba da kyauta, na ba da aro a zauna, an zanna, kuma an je an yi kashi a inuwa, kuma sai in sa mai ido kawai a cikin dukiyata. Shi yasa na ce a'a, bari in je, ina da buƙatar in gyaran gidan nan. Dama kwanan gidan nan ya shekara 10 ban canza ba, saboda ka ina so in canza kwanan gida. Saboda ka yau na je na kwance kwanan gida na, sabon kwano zan sanya. Ƙofofin nan sun daɗe shekara 10, duk na cire su, ina son in sa sababbin ƙofofi. Gate ma ina buƙatar in yi gate ta zamani. Silin ma ina so in sa silin na zamani, saboda duk na cire su. Kayana ne, ban ga wata doka a duniya. Yau gidan nan inda na sai mai wuta, in ba kayansa a ciki, in na sa mai wuta, ba wanda ya sai zai ce Mahadi ka ƙona dukiya ka, sai dai idan wutar ta lashe gidan wani mai gidan nan ya kai ƙara. Amma dukiya ta ce, kayana ne, ba wanda isa taka mana burki. Yanzu dai abin da muke jira shine mu ga idan shekaru Umar Faruk za su yi mishi amfani, in za su yi mai tasiri, in zai hangi gaba da idon basira, idan zai ma kansa karatun ta natsu. Wannan abun da na yi saƙo ne na aika mashi na kai tsaye cewa ba ka zuwa kai rawa da zanin wani, ba ka ƙarya da dukiyar wani, ba ka mallaka dukiyar wani, kuma ba ka cizon yatsan da ya ciji da ya ci da ba ka cizon bakin da ya ci da ka, ba ka cizon yatsa ya ba hannun da ya ci da ka, ko ya sa hannu a cikin baki bai kamata ka ciza ba. Tun da ya ciza, ya ciza, na ji zafi cizon nan, ni ma na ciza.
Yanayin yadda kai mana bayani, lokacin da ake amfani da gidan rediyon Vision Katsina ana so, ko kai wani yunƙurin kai koken ka wajen hukumar NBC? Sannan na biyu, ko akwai wasu manyan mutane da suka so su shiga lamarin na ganin cewa an sasanta musamman a wannan gidan? Na uku, ko akwai su ma'aikatan wanda suke cin abinci a gidan, ko da sun zo maybe secretly domin su zo su baka haƙuri akan ganin cewa lallai su samu suna
To na ɗaya abin da sa ba zan kai ƙara NBC ba, zai samu daidai da shi insha Allah. In ban kai shi ba, wani zai kai shi nan gaba, kuma wallahi baki ne kuma za ku ji ko ban da rai sai an kai cewa ya ci zarafin mutane. Ai in ka lura, yana cin mutuncin shugaban ƙasa, yana cin mutuncin 'yan sanda. In kana neman shaida ka tambayi 'yan sanda ka ji. Yana cin mutuncin sojoji, yana cin mutuncin jami'an tsaro, yana cin mutuncin jami'an gwamnati. Sai ka tambaya me yasa ba su kai shi ƙara ba. Ni ma na koya ne daga gare su. Sai wanda ya isa kake faɗa da shi. Ni wallahi bai ishe ni faɗa ba. In yana da manya-manya da su nake faɗa ba irin shi ba. Shi bai ishe ni ba, shi ba ƙauye ne. Ni ko tashin binni ne, shi ko ba ƙauye ne. Mutumin binni bai faɗa da mutumin ƙauye. Mutumin binni yana waye wa mutumin ƙauye da hankalinsa ne da wayansa. In na je ni faɗa da shi, wallahi in na kai shi ƙara, wallahi na zuba. Na biyu, babu wanda ya zo daga gidan rediyo ya yi mana magana sai mutum ɗaya. Leran nan da baya so, wallahi sau uku lere ya zo, biyu gidana, ɗaya ofis ina. Ya ce maran kaɗe, don girma Allah, tun da har za ka iya ɗauka gidan nan ka ba mu kyauta, muna gidan rediyo, ka kau da kanka da abin da ake maka a Vision Katsina. Duk abin da ke da farko zai yi ƙarshe. Wallahi na da cikin abin da ya sa haga bayan zuwa na farko na yi wata 4 ban ƙara zuwa saboda lere ya zo wurina. Ya ƙara zuwa ya ce mini ranka ɗaya, ina son ka ban dama in haɗa mitin da ni da kai da chairman. Dan Allah mai sulhu. Gidan rediyo nan yanzu ya fara shekara 3 yau ne a sunan a tarihin gidan rediyo. Na ce mishi na baka dama.
Kira shi ya zo mu zauna mu mai da ba'asi. Zuwa na ƙarshe na Lere sai ce marin kai ɗaya, ga alama dai zaman ku da chairman ba zai yiwu ba, amma na samu labarin Matazu yaronka ne a makaranta. Na ce gaskiya ne. Ya ce na samu labarin Iliyasu wanda yake GM ne yana magana da kai. Na ce gaskiya ne. Sai ce don Allah su Matazu su zo su yi maka magana. Ce mashi a'a, Matazu ya fi kowa son gidan rediyon nan dan gidan rediyon su ne. Matazu ƙanena ne, wan shi abokina ne kud da kud. Inda yana son a sulhu da ya taho da kanshi shi kaɗai, bai buƙatar inkiya, ya zo mai magana. That Matazu bai zo wurina ba yanzu, I'm sure na ba shi uzuri yana da dalilinsa. Na ce Iliyasu kuma in yana da rai, GM ne a Vision a Abuja, ku je ku tambaye shi yaya muka yi da shi a rubuce da kuma a baka. Ya zo ya samu hotel a Abuja, mun yi awa 3 da shi. A tambayi Iliyasu bayan wannan saƙonin da na bashi zuwa Umar Faruk, ya ƙara dawo mani? Bai ƙara dawowa ba.
Amma da sauran